Markaz Munarat Ad-Darasatul Arabiyya wal Islamiyya ta gudanar da walimar saukar Alƙur'ani ga ɗalibanta a ranar 2 ga watan Oktoba shekara ta 2022. Sheikh Barista Muhammad Adeleke shine shugaban makarantar, kuma ya bayyana muna makasudin yin wannan bikin.
Makasudi cewa mun yi murna da yaran da sun ka gama karatu Alkur'ani. Na da haka muna yi musu bukin walima yau na shaida cewa lalle an gama karatu Alkur'ani. Kuma makaranta mu kuma muna yi ƙoƙari mu roko mutane a yi gudunmuwa don a kare jine-jinen da muka yi na makaranta. Don wurin da muka amfani yanzu bai isa da yara da suna makaranta. Wurin da muka amfani yanzu daidai yara makaranta da yana iya doka bai wuce 35 ko 40. Kuma muna da yara makaranta yanzu sun fi 120. Saboda haka wurin bai sama, saboda haka muka fara jine-jine na wannan makaranta. Kuma muna sanar da 'yan uwa musulmi su yi ƙoƙari a taimake wannan makaranta don a samu kuɗin a kammala wannan aikin da muka fara.
Kamar wannan bikin da aka yi, yaro nawa kuka samu kuka yaye?
Yaran da suna walima yau guda tara suke. Maza guda huɗu, mata guda biyar.
Kamar duk shekara kukan yaye ɗalibai nawa a wannan?
Kowane shekara muna yawa ɗalibai guda 20 misali. Saboda mun yi yanzu, mun yi guda yanzu a wata 12 wannan shekara, sa kuma yi wani bukin walima na yara wajen guda 10. Insha Allah.
Ta haɗa dukkanin al'ummar Yarbawa ne da ke zaune a nan cikin garin Sokoto, ko dai kowa yana da damar ya kawo?
Wannan makaranta ba na Yarbawa kawai ba ne, don akwai cikin makaranta Bahaushe suna cikin makaranta. Akwai makaranta, akwai yara daga Kogi, akwai yara daga Niger State, akwai yara daga Benue State, dukansu suna nan suna haɗu makaranta.
Su ma iyaye da ɗalibai sun bayyana mana jin daɗinsu tare da kira ga iyaye da ƙara himma wajen kula da ilimin 'ya'yansu.
Amina Abdulrazak. Sako na ga uwayen yara, ba wai yaran da sun kai sabka Kur'ani, banci sun yi sabka Kur'ani kenan suna nuhi sun gama karatun gaba ɗaya kenan. Baya sun yi wannan walima, su ci gaba da zuwa a makaranta, don akwai abubuwa da yawa da ba su iya ba. Don Allah ina roƙo uwaye da su yara ɗin su ci gaba da zuwa makaranta. Shi a sakona.
Sunana Hindatu Abdulwahab. Saƙona kamar yadda mun ka faɗa can farko, makasudin wannan taron an yi shi ne domin sauka Alƙur'ani. Kuma sunan makarantarmu Markaz Manara, ita ce sunan makarantarmu. Wanga taro na yau an yi shi ne domin saukar da Alƙur'ani ga yaran da sun ka karance Alƙur'ani da wanda sun ka haddace shi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa sun yi na tsoron Allah. Sannan baya ga haka nan, muna da malamai waɗanda a jagoran makaranta. Shi babban malaminmu, wanda a babban malaminmu gaba ɗaya, shi a Barista Abdul Hakim Adeleke, Muhammad Adeleke. Shi a babban malaminmu. Sannan baya ga haka nan muna da yara gare shi waɗanda a ƙanana gare shi, waɗanda su attahe da makaranta, kamar Malam Abdul Jalil, Malam Yakub. Su annan sun ka dahwa mai waɗanda ka isar da saƙon Ƙur'ani zuwa ga yara. Saƙona na ƙarshe zuwa ga uwayen yara da su ainihin yaran masu sauka da kuma waɗanda attahe na baya. Ina mai roƙon iyayen yara don Allah su yi haƙuri, don renon yaro sai an yi haƙuri. Sannan tun yaro na ƙarami ake renon shi, domin in ya girma duk abin da kake buƙata shi samu, abin na da tsaiko ƙwarai da gaske ga da a kwatanta shi ga in yaro na ƙarami. Domin in yaro na ƙarami duk abin da ka aza shi bisa hanya to zai miƙe da haka nan kuma ya bi.
A yayin walimar an gudanar da addu'o'i tare da waƙoƙin addinin Musulunci domin taya ɗaliban murna.
Muhammadu Jami'u ọmọ oníwàlímà, ìdùnnú ọjọ́ ẹni kò ní dìbà. Wàlíyàtú, wàlíyàtú, ọmọ oníwàlímà. Wàlíyàtú, wàlíyàtú, ọmọ oníwàlímà.
Makarantar Islamiyyar dai na buƙatar abubuwa da dama domin ƙara inganta ta. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Gidan Dare, Taskira Asirin Mai Ɗaki.